Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Amina Auwal. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadago ga ƙungiyoyin farar hula da su haɗa kai domin ƙwato ƙasar daga hannun waɗanda ta bayyana a matsayin ƙwararrun 'yan siyasa. Ta ce a shekara ta 2023 ita ce shekarar da za a yi ritaya 'yan siyasa masu kallon siyasa a matsayin ƙarshe, ba hanya ce ta yi wa talakawa hidima ba a ƙasar ba. Ganin cewa 'yan siyasar Najeriya sun nuna hazaƙa ne kawai wajen yi wa kansu hidima ga iyalansu da 'yan uwansu. Shugaban NCL Ayuba Wamba ya bayyana haka ne a taron dandalin siyasa na ƙungiyar 'yan kasuwa da ke da taken gudunmawar da ƙungiyoyin ƙwadago ke takawa wajen inganta ci gaban jama'a da gudanar da shugabanci na gari. Ra'ayin da za a yi wa babban zaɓen a shekara ta 2023 wanda aka gudanar a cibiyar Shehu Musa Yar'adua a Abuja a ranar Alhamis. Wamba, wanda ya samu wakilcin shugaban hukumar siyasa ta NLC wato Alhaji Najim Yasin, ya yi kira da a sanya ƙungiyoyin ƙwadago ga mata da matasa da masu ilimi a siyasance, inda ya ce ƙasar nan na buƙatar mata da maza na gari domin ceto jirgin ƙasa wanda ya lura yana tafiya cikin haɗari. Tsohon shugaban ƙasa wato Olusegun Obasanjo ya ce 'yan Najeriya ba su gina ƙasan ba tukunna. Obasanjo, wanda shine babban bako na musamman a wajen bayar da kyautar da aka baiwa waɗanda suka yi nasara a muhawarar makarantun a shekara ta 2021 da wani gidan rediyo da ke Umuahia tare da haɗin gwiwar ma'aikatar ilimi ta jihar Abia ta shirya a jiya, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ya yi imani da su ƙasar nan ba za ta gina ƙasar jihar Abia wato Okezie Ikpeazu, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnati a jihar Chris Ezem, da yake gode wa Obasanjo bisa ƙaunarsa ga jihar kudu maso gabas na Najeriya baki ɗaya. Ya bayyana wa Obasanjo a matsayin mai kishin ƙasa, shugaban Najeriya na gaskiya kuma mai gina gada. Fannin kasuwanci. Majalisar bayar da rahoto kan harkokin kudu ta Najeriya ta gabatar da rahoton kundin tsarin mulkin Najeriya a shekara ta 2018. Dole ne kusan ƙungiyoyin su yi ta hanyar gina yanar gizo na majalisar. Wata sanarwa da majalisar ta fitar ta ce, ƙungiyoyin da abin ya shafa sun haɗu da dukkanin kamfanonin gwamnati da kamfanonin da suke riƙe da kansu masu rangwame da kuma kamfanoni masu zaman kansu da aka tsara kamar yadda aka bayyana a cikin dokar NCCG a shekara ta 2018. A cewar sanarwar, an haɓaka tashar yanar gizo don ƙara haɓakan sauƙi na kasuwanci, rage farashin lokaci da ƙoƙarin da aka ɗauka don biyan NCCG a shekara ta 2018 da kuma zama wurin ajiyar kuɗin ga masu zuba jari, masu bincike da sauran masu ruwa da tsaki don tattarawa da samarwa bayanan yadda ake tafiyar da harkokin kamfanoni a Najeriya a ɓangarori masu zaman kansu da na gwamnati. Duk da hakan, majalisar ta ce ta ba da jagora don taimakawa kamfanoni don su yi amfani da tashar ba tare da wata matsala ba. Ƙungiyar ƙarfafa gwiwa mata a Pan-African ta sanar da cewa tana shirin taimakawa mata 100 don shiga cikin tsarin fasahar zamani nan da ƙarshen shekara a shekara ta 2022. Wanda ya kafa PAWEN, Oluwaseyi Kehinde Peters, ya bayyana hakan ne a wata hira. A cewarta, ƙungiyar mai zaman kanta a shirye take da ta yi amfani da taronta a matsayin kwamitin ƙaddamar da ita domin cimma burinta. A cewarta, duk da cewa ƙungiyar ta shirya karɓar mata 100 ne kawai, amma tana fatan ƙarfafawa mata kusan 1000 ilimi, bayyanawa, sannan kuma Samar da aikin yi da kuma kayan aiki na taronta na gaba. Fannin ƙasashen waje. Gwamnatin Rasha ta ce samar da wata dokan da za a bayyana a gabatar da ita kuma ta hukumar ta wajen inda masu mallakar ƙasa da ƙasa suka yanke shawarar rufe kamfanoninsu a ƙasar saboda matakin da ta ɗauka na mamayewar makwabciyarta Ukraine. Yawan ƙaruwan kamfanonin ƙasashen yamma sun dakatar da kawo ƙarshen ayyukansu a Rasha bayan da Amurka da ƙasashen Turai suka kakkaɓa wa tattalin arzikin ƙasar gurgunta takunkuminta da tuni suka yi mummunar illa ga tattalin arzikin Rasha. Lamarin da ya janyo faɗuwar darajar kuɗi ruble da kuma muhawarar farashin kayayyakin. Shugaba Vladimir Putin ya faɗa wa ministoci ta hanyar sadarwa a bidiyo a jiya game da waɗanda za su rufe kayayyakinsu a Rasha. Muna buƙatar mu ɗauki matakin yanke hukunci a nan. A kowane hali ba za mu bar wata ɓarna ga masu samar da gida ba. Putin ya kuma shaida wa ministocinsa cewa ya kamata Rasha ta tabbatar da kare haƙƙin masu zuba jari na ƙetare da suka zaɓi ci gaba da zama a cikin ƙasar. A cewar wani kamfanin da ke Amurka, wani katafaren ayarin sojoji Rasha da ake jibge a wani babban birnin Ukraine wato Kyiv tun da a makon da ya gabata da alamun ta tarwatse, yayin da birnin ke yi wa ƙwarin gwiwa yiwuwar kai hari ta ƙasar. Maxar Technologies ya ce hotunan tauraron ɗan adam ne da aka ɗauka jiya sun nuna cewa layin motocin da tankokin yaƙi da manyan bindigogin masu tsawon kilomita 64 sun watse kuma an sake tura su. Kamfanin ya ce hotunan sun nuna wasu gungun masu sulke da ke zagayawa a cikin wajen garuruwa da ke kusa da filin jirgin Antonov, arewa maso yammacin Kyiv. Fagen wasanni. Shugaban hukumar Chess ta Najeriya, Dig Sani Muhammad, ya jaddada ƙudurinsa na bunƙasa harkar chess a ƙasar, inda ya bayyana cewa an samar da tsarin da zai tabbatar da tantance wasannin chess yadda ya kamata. Muhammad ya dawo ne a matsayin shugaban hukumar a karo na uku bayan da dukkan 'yan takara a gasar chess ta Najeriya suka cimma matsaya na amincewa da zaɓen Muhammad a matsayin shugaban hukumar na tsawon shekara 4 masu zuwa ba tare da ƙuri'a ba. Sai dai da yake zantawa da jaridar Newman, Muhammad ya ce akwai tsare-tsaren da aka gani an samu ci gaba a wasannin chess a ƙasar nan tare da kwamitocin da aka bawa a wasannin chess a ƙasar nan tare da kwamitocin da aka ba su damar aiwatar da tsare-tsaren. 'Yar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya da ta Olympics ta tsallake rijiya da baya, Ese Erume ce ta zo kan gaba a jerin 'yan wasa shida da hukumar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta Najeriya ta sanar a gasar wasanni cikin gida da ta duniya da ake gudanarwa daga ranar 18 zuwa 20 ga watan Maris a Bini Belgrade na ƙasar Serbia. Sauran da ke cikin jerin sun hada da Ruth Usoro mai cike da kambun Nka na cikin gidan da cikin tsalle-tsalle 3 da 4 zuwa miliyan 400 na Sikiru Adeyemi, Ifeanyi Ojeli da Nathaniel Samson da Timothy Emogine. Erume, wacce ta fafata a gasar cikin gida ta farko ta duniya, za ta yi burin zama 'yan Najeriya ta biyu bayan Glory Alozie da ta samu lambobin yabo a gasar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya samun mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Sunana Amina mai gabatar muku nake cewa a huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai